Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Ƙarshen Sakamakona.
Wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cirko-cirko suka yi a cikin matsakaicin falon nasu, babu mai iya cewa ƙala. Umma ta kalli Zaira cikin jimami sannan ta ce, "Haba Zaira, burinki kullum mu dinga zub da hawaye a kanki? Kin sani ba mu da wata 'ya duniya wadda ta wuce ki. Ki tausaya mana Zaira, ko ma samu nutsuwa a rayuwarmu." Wani murmushi ta yi mai kama da yaƙe sannan ta ce, "Kin ga Umma, ni fa ban ce ki zub da hawaye a kaina ba. Bari ki ji, ni rayuwata nake so a haka, babu kuma mai canza min ita ehe." Tun da Zaira ta fara magana idanun Umma sai fidda hawaye yake, ita kuwa ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. Turo ƙofar gida suka ji an yi, a bakin ƙofar shigowa suka ji muryar namiji na cewa, "Hello, Zaira, ki fito mana, kin san na daɗe a ƙofar gidan nan ina jiran ki. Idan kuma na tafi ne to, in kuma na tafi ne to." Jikinta har rawa yake ta fara magana cikin zumuɗi tana cewa, "Sorry Hubbi, yanzun zan fito." Tana gama magana ta zari jakarta sai ta yi hanyar waje. Umma cikin hanzari ta riƙe jakar tata tana cewa, "Zera, ki yi wa Allah kar ki fita, domin fitarki bala'i ne cikin rayuwata. Kin san halin mahaifinki, abin a kaina zai ƙare." Wani irin kallo ta yi wa Umman mai kama da harara, sannan cikin tsiwa ta ce, "Kin ga Umma, don Allah ki fita daga sabgata, ni ba na son saka idanu." Bincikar jakarta ta yi daga hannun Umma sannan ta yi waje abinta. Umma kuwa tuni kuka ya ci ƙarfinta saboda tsananin ɓacin rai. Neman guri ta ta zauna tana mai da numfashi da ƙyar, da yake tana da cutar sarƙewar numfashi wato asma. Tun daga zauren gidan Khalisat ta jiyo numfashi na reto. Da hanzari ta yo falon da yake cikin gidan, babu tantama ta san ciwon Umma ne ya tashi. Ƙarasowa ta yi inda Umman take cikin jimami ta ce, "Sannu Umma, kin sha maganinki kuwa?" Umma ta girgiza kai alamar ba ta sha ba. Khalisat ta ƙara jefa wa Umman wata tambayar, "To Umma, ina kika ajiye maganin naki?" Ta ƙara girgiza mata kai alamar babu, ya ƙare. Da hanzari ta miƙe ta yi ƙofar fita, ba ta ƙarasa fita ba ta juyo gurin Umma sannan ta kuma cewa, "Umma, Ventolin ko Pranol zan siyo?" Umma ta yi mata nuni da na farkon wato Ventolin sannan ta yi hanzari ta fita domin siyo mata maganin. Ba ta fi minti 5 ba sai ga ta da magani, ruwa ta ɗebo a kofi sannan ta ɓallo maganin ta miƙa wa Umma. Babu musu ta karɓa domin burinta a yanzu bai wuce ta ji numfashinta ya saitu ba. Cikin hukuncin Ubangiji sai ta ji numfashi ya saitu daidai. Ƙwalla ta sirnano a fuskar Umma sannan ta ce wa Khalisat, "Na gode Khalisat, yadda kike taimako na ke ma Allah ya zama gatanki. Allah ya raba ki da iyayenki lafiya, na gode ƙwarai. Dama haka rayuwar take, bai zama dole ɗan da ka haifa ya zama shi ne mai tausaya maka." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasa maganar da ke damunta. Khalisat ta matso kusa da Umma, ita ma hawaye ne ke zuba daga idanunta. Sannan ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, addu'a ita ce abin da ya fi cancanta da ki dinga yi wa Zaira. Na san abubuwan da take yi bai dace ta yi shi ba a matsayinta na 'yar musulmai. Amma insha Allahu zan taya ki da addu'a Allah ya ganar da ita." Har kusan magariba Khalisat suna ta hirarsu da Umman Zaira. Umma ji take da ma a ce Khalisat ce 'yarta ba Zaira ba. Jiyo sallamar Baffa suka yi, wato mahaifin Zaira. Tuni zuciyar Umma ta hau bugawa saboda fargabar abin da ka je ka zo dalilin fitar Zaira. Kamar kullum yau ma haka ya shigo fuskar shi a murtuke sai muzurai yake yi wai shi a dole a ji tsoronsa. Khalisat tana gaida shi ta yi sumsum ta yi waje. Umma kuma sai sannu da zuwa take mishi babu adadi. Shi kuwa gogon na amsawa cikin isa da jin kai. Zaunawa ya yi na wasu mintuna sannan Umma ta miƙe domin ɗauko masa abinci. Cikin wata irin murya ya fara magana, "Salamatu, wai ina Zaira take ne? Da alamu yau ma kin bar ta ta fita ko?" Shiru Umma ta yi don ba ta san me za ta faɗa mishi ba. Wata tsawa ya daka mata tuni ta gigice sannan ya ce, "Wai Salamatu, ba tambayar ki nake yi ba?" Cikin rawar murya ta soma cewa, Wallahi Baffa, na yi ta roƙonta kar ta fita, amma daga ƙarshe ta tafi ta bar ni har sai da asmata ta tashi. Hararta ya yi sannan daga bisani ya ce, dalla gafara maƙaryaciyar banza, ai ke kullum a cikin ciwo kike. Wallahi idan kika ƙara barin yarinyar nan ta ƙara fita, to wallahi sai kin tafi gidanku, mutuniyar banza kawai. Fita ya yi ya bar ta zaune ta haɗa kai da gwiwa tana zub da hawaye. A ɓangaren Zaira kuwa, tun da ta fita gurin saurayin nata bin shi tai suka yi tafiyarsu. Duk gurin da wasu watsatstsun 'yan mata da samari suke haɗuwa, yau ba inda ba su je ba. Daga ƙarshe wani haɗaɗɗen gurin cin abinci suka yi. Bayan sun ci sun ƙoshi, Jabir ya maida kallon shi gurin Zaira sannan ya ce, Zaira, yau fa ba za ki je gida ba, a guri guda za mu kwana. Babu musu ta amsa mishi da to, kar ka damu. Sai misalin ƙarfe 10 Baffan Zaira ya ƙara waiwayar gida. Ɗakin Zaira ya fara dubawa bai ganta ba, ya tabbatar ba ta dawo ba. Wani kallo ya yi wa Umma, tuni jikinta ya mutu, sabida Allah ya ɗaura mata tsoron mai gidan nata. Kujera ya nema ya zauna sannan ya yi gyaran murya cikin izza sannan ya ce, Salamatu, wai don Allah burinki, baƙin cikinki da na shaiɗaniyar ‘yarki ya kashe ni? To wallahi ba zan mutu yanzun ba sai dai ke, saboda duk laifinki ne ba na wani ba. Ki ba wa yarinya guda ɗaya tal tarbiyya amma kin kasa? To ki sani, na gaji da wannan riƙon sakainar kashin da kike yi wa tarbiyyar Zaira. Yadda na tsare Zaira ko fita waje ba ta yi saboda gudun hakan, amma sai da kika bi hanyoyin da kika ginu a kai, kika koya mata yawon banza. Umma cikin kuka ta fara magana, haba Baffan Zaira, ta ya zan koya wa ‘yata ta cikina mummunar ɗabi'a? Ka sani, yadda kake jin Zaira a cikin zuciyarka ni ma haka nake jin ta. Amma ka yi haƙuri idan kalamaina ya yi maka zafi. Tana gama magana ya kalle ta cikin tsana sannan ya ce, oh, lallai Salamatu idonki ya buɗe. Har ina faɗa kina maida min ko? To wallahi sai na yi maganinki. Ya yi tsaki ya ƙara fita waje, bai dawo gida ba sai ƙarfe 4 dab da kiran sallar asuba. Ita kuwa Umma kwana ta yi ba ta yi bacci ba, tana ƙara kai kukanta gurin Ubangiji. Haka Zaira ta kwana a gidan Jabir hankalinta kwance, ba ta tunanin yadda zuciyar iyayenta za su kasance. Sai misalin ƙarfe 4 na yamma, sannan Jabir ya kawo ta har ƙofar gida a wata haɗaɗɗiyar mota baƙa ƙirar Benz. Tun da suka shigo layin mutane sai bin motar suke yi da idanu. Kowanne ya kwaɗaita wa zuciyarshi ganin mamallakin motar. A hankali ya zuro fararen ƙafafun shi daga cikin motar, zagayowa ya yi ɓangaren da Zaira take zaune. Ya sa hannu ya buɗe mata murfin motar. Cikin taƙama da isa ta fito daga cikin motar tana yamutsa fuska. Lokacin da mutanen da ke zaune suka ga Zaira ce, sai wannan ya kalli wannan. Ita kuwa suna haɗa idanu da su ta watsa musu wata banzar harara. Sannan ta yi wa Jabir sallama ta shige gida babu ko shakka. Lokacin da ta shigo gidan da Umma ta fara arangama tana sallah a tsakar gida. Dama sallama ba ta damu Zaira ba. Ita kuwa Umma ta yi nisa wajen ganawa da mahaliccinta, ba ta ma san an shigo gidan ba. Zaira ɗakin da ta shige tana zama ta hau firfito da kayan ƙwalamar da ta siyo daga yawonta. Kiran Jabir ne ya shigo cikin wayarta, murmushi ta yi sannan ta ɗauka. Bayan Umma ta idar da sallah tana addu'o'inta ta jiyo dariya sama-sama daga cikin ɗaki. Tashi ta yi ta shiga cikin ɗakin da sallamarta. Zaira tana ta wayarta ko sauraron Umma ba ta yi ba. Umma cikin hasala ta ce, Zaira, har raininki ya kai nan? Ina miki magana kina yin waya? To wallahi ko ki ajiye wannan wayar ko jikinki ya faɗa miki. Wani irin kallo ta sakar wa Umma sannan ta ɗaga mata hannu alamar ya isa. Ta maida hankalinta kan wayar da ke kunnenta sannan ta ce, Hubbi, ka yi haƙuri. Zan yi magana da wata, call me back. Tana gama faɗa mishi ta katse wayar sannan ta maida dubanta gurin Umma. Cikin ɓacin rai ta fara magana kamar za ta yi kuka. Haba Umma, fi sabilillahi. Me yasa kike yi min irin wannan? Ni fa ba yarinya ba ce, I'm 18 years now. Wallahi in dai takura min kika ce za ki yi, sai dai na gudu na bar miki gidan don. Umma ba ta jira ta ƙarasa maganar ba ta sauke mata wani gigitaccen mari a fuska.
Sannan ta ce, wallahi Zera, ki ji tsoron duniya. Kar ki bari shaiɗan ya ci galaba a kanki, ni fa mahaifiyarki ce kike faɗa min magana son ranki. Jiyo muryar Baffa suka yi daga falo yana nashi bambamin kamar haka. Wai Salamatu, ban hana ki hawa kan yarinyar nan da faɗa ba ne? Kullum ina faɗa miki ki daina kurara ta. Ni na san yadda nake yi mata faɗa, ba irin naki ba na shashashun mata. Umma bin shi kawai take yi da idanu tsabar mamakin kalamansa. Kamar ba shi ya dinga ci mata mutunci ba jiya a kan fitar Zera. Amma yanzu duk ya duburburce yana neman ɗaura mata laifi. Tashi ta yi tsam daga cikin ɗakin ta yo cikin ɗakin girki. Ta zauna ta ci kuka son ranta. Shi kuwa Baffa zama ya kusa da Zera ya dinga ɗaukar cakulet ɗaya bayan ɗaya yana hurgawa a baki. Ita kuwa sai ƙara miƙo mishi wani take tana nuna mishi wannan ya fi wancan daɗi. Haka har aka yi sallar magariba suna zaune. Bai yi mata ko kallon banza ba balle ya kai ga yin tsawa. Ita kuwa Umma sallah ta yi, ta daɗe tana miƙa kukanta da neman gafarar Ubangiji a kan laifukan da ta aikata. Zera kusan kwana suka yi a kan waya ita da rabin ranta Jabir. Dama shi gogon kuɗi akwai shi, ba ya jin kati. Washegari sai wajen ƙarfe 10 ta tashi, ban ce ta yi sallar asubahi ba, ko da ta fito tsakar gida Umma tana wanke-wanke ba ta ko kalle ta ba, balle gaisuwa. Toilet ta shiga sannan ta fito ta kuma ɗiban ruwa ta kuma komawa. Wanka ta sheƙa sannan ta fito ta nufi ɗakinta. Kwalliya ta sheƙa ta gani na faɗa kamar mai shirin zuwa fada. Take ta yi mata tsabar haɗuwa. Sannan ta sa tsadaddiyar doguwar rigarta Tajin Stone wanda Jabir ya sa aka yi mata a Dubai. Ta fito hannunta ɗauke da wata 'yar ƙaramar leda da aka rubuta Shoprite. A lokacin Umma ta gama duk aikinta. Ita kuwa Hakimar sai wani isa da taƙama take yi, ta nufo gurin Umma sannan ta ce, Umma, bari na je gurin Khalisat. Ba ta ba ta amsa ba, ta gaji da tsayuwa sannan ta ja wani mugun tsaki ta yi tafiyarta. Gidan su Khalisat ta shiga kanta tsaye babu ko sallama. Da Yaya Habib ta yi kiciɓis a tsakar gida yana goge takalmi. Tsuru-tsuru ta yi da ido domin duk iskancin Zera tana matuƙar shakkar Yaya Habib. Wani mugun kallo ya watsa mata sannan ya ce, wai ke a kullum komawa ƙaramar yarinya kike yi? Ba ki san ki shigo gida ki yi sallama ba? Ko haka kika ga 'yar uwarki take yi? Idanunta suka yi raurau sannan cikin shagwaɓa ta ce, haba Yaya Habib, ni fa na wuce yarinya, shekara 18 fa. Kallon ta ya yi cikin jin haushin amsar da ta ba shi sannan ya ce, wato Zera ni kike ba wa irin wannan amsar. Na gode. Ya haɗa kayan wanke takalmin shi sannan ya shige ɗakin shi. Ita kuwa shigewa falon Inna ta yi tana dariya. A zaune ta samu Khalisat da Inna a kan sallaya suna ta lazumi. Yamutsa fuska ta yi sannan ta koma gefe ta zauna. Ganin shigowar Zera ya sa Inna ta yi musu addu'a suka shafa sannan ta juyo gurin Zera. Da fara'a ta ce, Zera, yau a gari in ji maƙi baƙo. Murmushi ta sannan ta ce, a'a wallahi Inna, kawai abubuwa ne suka yi min yawa shi ya sa ba na shigowa. Inna gyara zamanta ta yi sannan ta tsuke fuska ta ce, ni kuwa bari na tambaye ki, makaranta kike zuwa ko aiki kike? Shiru ta yi babu amsa domin babu abin cewa. Inna ta ƙara magana cikin fushi, wallahi Zera ki ji tsoron duniya. Kina ‘ya mace amma ba kya son zaman gida, har ya kai mahaifiyarki tana zub da hawaye a kanki. To bari ki ji, in har ba za ki gyara rayuwarki ba, to wallahi za ki daina ganin dariyata a gare ki. Ba abin kunya ne a gurinki ba idan kika zub da mutuncinki a waje? Wallahi duk mijin da kika aura ba zai taɓa daraja ki ba. Don haka ki zama mutuniyar kirki ko mahaifanki sa yi bacci mai daɗi kamar kowane iyaye. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi sannan ta ce, to Inna, na gode. Inna ta ji daɗi sosai, ta yi ta saka musu albarka sannan ta tashi ta shige ɗaki. Ta bar su suna hirarsu. Zera ta dubi Khalisat sannan ta ce, ƙawata, ki ga tsarabarki da na yo miki a fitar da na yi shekaran jiya? Wallahi ƙawata Jabir ya haɗu yadda ba kya tsammani. Kin ga yadda yake shagwaɓa ni? Kullum burin shi na amince a ɗaura mana aure, amma na ƙi yadda sai na samu kuɗaɗe ta jikin shi. Na sai gidaje da motoci ana min haya. Tunda ta fara zazzaga labarinta Khalisat ko ƙala ba ta ce ba.
Illa danna 'yar ƙaramar wayarta da take ƙirar Nokia, wadda ake yi mata laƙabi da "Rakani toilet". Ran Zaira ya yi matuƙar ɓaci a kan abin da ƙawarta ta yi mata. Cikin masifa ta fara cewa, "Wai Khalisat, baƙin cikin naki har ya kai haka? Dama na daɗe da sanin kishi kike yi da ni, saboda samarin da nake da su sun fi naki komai." Murmushi Khalisat ta yi sannan ta ce, "Tabbas ina miki baƙin ciki, amma ba na hassada ba. Baƙin cikin lalacewar rayuwarki, wallahi kin yi asara." Wani mugun kallo Zaira ta yi wa Khalisat sannan ta ce, "Dole ki ce haka tunda ni na kawo kaina gidanku. Ina so na sanar miki daga yau ba za ki ƙara ganina a gidanku ba. Kuma ina so ki sa a cikin ranki daga yau babu ni babu ke, ko a hanya kika gani kar ki nuna kin sani, kar ma ki nuna kin san ni, aikin banza." Tana kaiwa nan ta yi waje fuu, ko ganin gabanta ba ta yi. Ita kuwa Khalisat binta ta yi da idanu har Zaira ta
Cikin gidansu ta koma zuciya a dagule, a falo ta ga Baffa da Umma amma babu wanda ta kula. Ta shigewarta ɗaki. Baffa ya dubi Umma da alamar tambaya, ita kuwa ta yi kamar ba ta gane me yake nufi ba. Juyowa ya ƙara yi sannan ya ce, "Salamatu, ba ki ga a yanayin da Zaira ta shigo ba ne? Kin ga, maza tashi ki je ki ji damuwarta, ko da yake ki yi zamanki, na san yanzu sai ki ƙara dagula lamarin."
Ɗakin Zaira ya shiga ya yi ta lallashinta a kan ta faɗa mishi damuwarta. Wasu hawayen munafurci ne ya sirnano daga idanuwanta. Sannan ta kalli Baffan nata ta ce, "Wai Baffa, Umma ce ta haife ni?" Gyara zamansa ya yi da alamar tambaya sannan ya ce, "Ita ta haife ki mana. Amma Zaira, wannan wace irin tambaya ce? Ko wani abu ta yi miki?" Hawayen ne ya ƙara zubowa a fuskarta kamar an kunno famfo sannan ta ce, "Baffa, duk wani gurin da ake ganin mutuncina Umma ta bi ta ɓata ni. Kar ka so ka ga irin cin mutuncin da innar Khalisat da Yaya Habib da ita kanta Khalisat ɗin suka yi min. Wai har da ina saka mahaifiyata kuka. Baffa, idan ba ita ta je ta faɗa ba, wa zai je ya faɗa?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.